Wani mai ra'ayin jama'a da aka fi sani da Yariman Hausa ya gano cewa ƙungiyar IPOB na amfani da abin da ya kira Hausawan bogi a matsayin 'yan baranda domin cimma burin kafa Biyafara da wargaza Najeriya. A cewarsa, tun kafin a yanke hukunci kan shari'ar ta'addancin da ake wa shugaban IPOB Nnamdi Kanu, wasu da ke ikirarin Hausa zalla suka fara kiran a sake shi ba tare da sharaɗi ba. Yariman Hausa ya ce, waɗannan mutane na ɗaukar Kanu a matsayin jarumi, suna kuma yaba wa abin da ya ayyana a matsayin tayar da zaune tsaye, ciki har da kisan Firimiya Sir Ahmadu Bello da ayyana ɓallewar Biafra a 1967. Ya kuma zargi wani jami'in rediyon Biafra Chinasa Nworu da cin fuska ga al'umma Arewa, inda ya ce Nworu kan yi tambayoyi masu zubar da ƙimar Arewa, yana shakku kan yawan al'ummarta da ma sahihancin bayanan jama'a. A cewar Yariman Hausa, irin waɗannan kalamai ba sabo bane a wurin 'yan IPOB, inda ya ce shugabansu kan bayyana Najeriya da kalaman cin mutunci, musamman arewacin ƙasar. Yariman Hausa ya ce matsayin IPOB ita ce yawan ƙuri'un da ke fitowa daga arewa a manyan zaɓuka bogi ne. Yana mai cewa ƙungiyar na ganin yawan al'ummarta ya fi na sauran yankuna. Ya ƙara da cewa tun ƙaddamar da sashen mayaƙa na IPOB wato ESN, an samu zubar jini da hare-hare kan 'yan kasuwa, jami'an tsaro da fararen hula, ciki har da 'yan arewa. A cikin bayaninsa ya kuma danganta wasu hare-haren ta'addanci da satar mutane da haɗin gwiwar ƙungiyoyi masu ra'ayi iri ɗaya da IPOB, yana mai cewa an taɓa kama wasu da ke shigo da makamai daga yankunan waɗanda ya kira Hausawan bogi, inda ya ce a fahimtarsa burin waɗannan ƙungiyoyi shine raunana Arewa domin samun damar cimma ƙudurin kafa Biyafara tare da ƙarfafa farfagandar wasu masu iƙirarin yankin Middle Belt. A ƙarshe, Yariman Hausa ya ce al'umma su yi taka tsantsan da irin waɗannan farfagandun, yana mai cewa a ganinsa asirin waɗanda ke ikirarin Hausa zalla ya fara tonuwa, ya kuma jaddada cewa a fahimtarsa ba Hausawa ba ne, illa 'yan ƙungiyoyin da ke aiki don murƙushe Hausawa da rusa haɗin kan ƙasa.